To fa wata sabuwa! Yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama Sadiq Sani Sadiq bayan ya saki wani faifan bidiyo yana zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Idan ba ku manta ba, shi dai Sadiq Sani Sadiq lallai bayan ya saki wannan faifan bidiyo, mutane da dama sun fito sun ba shi shawara cewar lallai wa'innan kalamai da ya yi lallai abu ne wanda bai dace ba, ya kamata ya fito ya janye kalamansa. Amma kuma Sadiq Sani Sadiq sai ya nuna cewa lallai duk maganan da ya faɗa gaskiya ne, babu wani maganar kuskure a cikin maganarsa. Inda sanadiyar haka yau kawai aka wayi gari lallai jami'an hukumar DSS sun yi gaba da shi, wanda yanzu yana hannu. Abinda zai baka haushi shine shi dai Sadiq Sani Sadiq tun farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu, lokacin da ake yin kamfe, yana daga cikin wanda suka tsaya suka tallata wannan gwamnati. To amma kuma sai daga baya-bayan nan lalle ganin zaɓe ya zo na shekara ta 2007, ina ganin ƙila bai mori wani abu a cikin wannan gwamnati ba ne, ko kuma bai mora da yawa ba. Dalilin da ya sa kenan ya fito ya fara wannan tonon asiri, wanda kuma kowa ya san cewar a dokar Najeriya kai baka isa ka ja da mai mulki ba, wanda kuma ko da ka ja da mulki lallai za ka ja da mai mulki za ka kai ƙasa. Wanda suka fi shi taurin kai ma da kuma isa a cikin gwamnati, lallai da suka fito suka soki gwamnati, take yanke an kama su. To barantana shi wanda ake ganin ba komai ne ba a ƙasar nan tamu Najeriya. Yanzu dai ku duba ku ga tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, wanda a lokacin da yake mulki haka ya haɗa kai tare da shugaban sojojin Najeriya, inda cikin awa 24 aka kashe 'yan Shi'a a garin Zaria sama da mutum 5,000, wanda kuma a wannan lokaci da yake yana kan mulki ne babu wani abu da aka yi masa a wancan lokaci. Haka ya zalunci al'umma yadda ya ga dama, mutane da dama ya kore su daga aikin karantarwa da suke na makaranta, sannan kuma wasu ya ƙwace musu filayensu da gidajensu, inda ya ce lalle duk filayen gwamnati ne, kuma baccin ya ƙwace saboda tsabar zalunci wannan mutumin ya je ya sayar. To sannan kuma sai gashi a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu ya ga irin zaluncin da ya a mulkin sa, shi lalle babu wanda ya sai ya gaya mai gaskiya. To amma kuma sai gashi ya fito kuru-kuru ya ce yana son ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu gaskiya, wanda kuma shi Bola Ahmed Tinubu ya nuna cewa lalle bai amince ba. Wanda sanadiyar haka rikici ya barke tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Nasiru El-Rufa'i, wanda kuma shi ma aka kama shi. Sannan kuma daga baya shi ma sai ga Sadiq Sani Sadiq shi ma ya fito ya yi wasu kalamai wanda ba su dace ba akan Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma dalilin da yasa kenan aka cafke shi. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, ko da wani lokaci in dai mai mulki ne kace wai kai sai ka fito ka gaya mai gaskiya, to lalle ka gamu da babban aiki, ba mai ma ƙaramin aiki ba. Kuma ko da wani lokaci za a iya kama ka, a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka duk yadda baka tunani. Amma abin da ya fi kamata shine lalle irin waɗannan masu mulki ka dinga kiyaye musu, ko da ka ga sun yi abin da ba daidai ba, ina ganin ka yi shiru da bakinka, ina ganin shine yafi, domin da ka zo ka faɗi gaskiya kuma a ƙarshe a kama ka, a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, a mai da kai ba komai ne ba. Ni na ganin kwanda kai haƙuri ka ƙyale su, domin idan ba ku manta ba, ko babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria a kwanakin baya ya fito ya yi kace-kace da Tinubu da kuma gwamnonin Najeriya, wanda a wannan lokaci lalle shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren Jos Yahaya Jingir ya dakatar da shi, wanda kuma shi a wannan lokaci jami'an hukumar DSS lalle sun buƙaci ne a bari su kama shi domin a kai shi kurkuku a hukunta shi, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma Sheikh Yahaya Jingir da yake lalle yana tare da Tinubu kuma abokinsa ne kud da kud, wanda a wannan lokaci ya ce duk wani ma musulmi lalle ya fito ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. To wanda sanadiyar haka ne yasa aka ƙyale wannan malamin addini, shi ma ba hukunta shi ba. To amma shi yanzu Nasiru El-Rufai da Sadiq Sani Sadiq dukkanin su gwamnati ta kama su, kuma dukkan wayannan mutane guda biyu ana ganin babu wani rangwame da za a yi musu. Lalle tun ana tunanin sun aikata laifi, to lalle sai an hukunta su daidai abin da suka aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abu ya ɓaci fa, an kama Sadiq Sani Sadiq. Yanzu ne da aka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da ka gane a ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da ka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq. Mu ta repost, muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq.
In dai ta tabbata da gaske an kama Sadiq Sani Sadiq, an kama Sadiq Sani Sadiq, in dai ya tabbata da gaske kuma jami'an tsaro ne suka kama shi, to hakan yana nufin kowane ɗan Najeriya ya gane cewa ba mulkin demokarasi ake ba a Najeriya, ana mulki ne irin na zalunci, irin na kama karya, ana mulki ne wanda ɗan adam bai isa ya furta kalaman bakinsa ba, bai isa ya faɗi ra'ayinsa ba. So saboda haka ina mai kiranku da jan hankalinku, kar ku yadda ku zaɓi mutumin da bai san 'yancin 'yan adam ba, ba zai bar su su tofa albarkacin bakinsu ba, balle a gane menene matsalarsu a gyara. Kuma dole ne idan har kana gwamnati, dole ne idan kana shugabanci, dole ne ka fuskanci ƙalubale irin na zagi da kuma na suka. Wannan ya zama dole, ya zama dolen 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 dole ka ɗauki haka a gurin abokanan adawa. Ko da adawa yake yi, bai karya doka ba. Kuma za mu yi Allah wadai da waɗanda suka kama shi. Mu dai mun san 'yancinmu, kuma har abada ba za mu daina magana akan 'yancinmu ba, sai dai idan rayuwarmu baya jikinmu. Saboda haka ina kiran kowane talaka ya gane cewa kada ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da ba ta barin talakawa su tofa albarkacin bakinta, kuma kar ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da shekara da shekaru ta kasa kawo musu zaman lafiya, ta kasa kare rayukansu, ta kasa kare dukiyansu, ta kasa kare su, ta kasa barinsu su tofa albarkacin bakinsu. Ba za mu taɓa yadda da mulkin kama karya da mulkin mallaka ba.